Ukraine ta kori shugabannin da ke aikin ɗaukar sabbin sojoji a dukkanin yankunan ƙasar saboda zargin cin hanci da rashawa. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce akwai alamun da ke nuna cewa jami'an sun azurta kansu ta haramtacciyar hanya. Mr. Zelensky ya ce a wani sa'in jami'an sukan yi safarar mutane su fitar da su daga Ukraine ɗin don taimaka musu kada a ɗauke su aikin soji. Shugaban na Ukraine ya yi alkawarin ɗaukar matakin ba sani ba sabo akan batun na rashawa, abinda ƙasashen yammacin duniya da ke marawa ƙasarsa baya suka buƙata. To a wani labarin kuma, Ukraine ɗin ta ce ta harbo wani makami mai linzami mai gudu kamar walƙiya da Rasha ta harba, amma kuma ta ce wasu guda uku sun afka mata, ciki har da wani da ya faɗa a yankin farar hula. Zuwa yanzu dai babu cikakken bayani game da yawan waɗanda harin ya shafa, inda ya shafi wani filin jirgin sama na soji a can ƙuryar yammacin ƙasar. Kafin wannan, rahotanni sun ce mutum ɗaya ya mutu lokacin da wani makami mai linzami ya faɗa wani otal a birnin Zaporizhia. Makamin da Rasha ta ce sojojin haya ne ke amfani da shi, amma kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce irin wanda jami'an Rasha ke amfani da shi ne lokacin da suka ziyarci birnin. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta ce ana tsare da shugaban Nijar a gida yanayi mara kyau, inda ta yi kira da a gaggauta sakinsa. A watan da ya gabata ne sojoji suka hamɓarar da Muhammad Bazoum daga kan mulki. Babban jami'in harkokin waje na ƙungiyar ta Turai, Joseph Borrell, ya ce a halin da ake ciki an hana shugaba Bazoum da iyalansa abinci da wutar lantarki da kuma kula da lafiyarsu tsawon kwanaki.
Josep Borrell's comments echo similar concerns from both the United Nations.
Wakilin BBC ya ce kalaman Joseph Borrell ɗin sun zo ɗaya da na damuwar da Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka suka nuna. A taron gaggawa da shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma suka yi jiya Alhamis a Abuja, ƙungiyar su ECOWAS ko CEDEAO ta ce har yanzu akwai dukkanin wata ƙofa ta sasanta rikicin, ciki har da batun matakin soji, amma a matsayin zaɓi na ƙarshe. Bugu da ƙari, tuni ma har ƙungiyar ta bayar da umarnin gaggauta haɗa sojojinta na kota kwana. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Sababbin alkalma da aka fitar sun nuna cewa yawan 'yanci ranin da suke keta tekun Bahar Rum domin zuwa Turai ya ninka biyu a cikin shekarar da ta wuce. Hukumar kula da iyakoki ta Tarayyar Turai Frontex ta ce a shekarar nan kadai sama da 'yanci rani 170,000 ne suka shiga ta abin da ta kira hanyoyin da suka saba doka, wanda hakan ƙari ne na kashi 10 cikin 100 idan aka kwatanta da bara. Kuma ƙasashen da mutanen suka fi ficewa daga cikinsu su ne Masar da Gini da kuma Ivory Coast. Sannan akalla 2,000 daga cikin mutanen na ɓata ɓat a yayin tafiyar mai haɗarin gaske. Hukumar kula da iyakokin Turan ta ce tana ganin yawan 'yanci ranin zai ci gaba da ƙaruwa sosai saboda ƙungiyoyin miyagu na ta yin satar shigar da mutanen Turai a farashi mai sauƙi. Wata ƙungiyar farar hula ta Afirka ta Kudu, Air Forum, ta zargi hukumar gidan yarin ƙasar da taimakawa tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma kaucewa hukuncin shari'a. Kalaman sun biyo bayan matakin da hukumar ta ɗauka ne na sanar da cewa Mr. Zuma ba zai ci gaba da zama a gidan kaso ba.
Justice Minister Ronald Lamola said the decision was taken to
Wakiliyar BBC ta ce ministan shari'a Ronald Lamola ya ce an ɗauki matakin ne domin rage cunkoso a gidajen sarƙa, kuma tun watan Afrilu aka fara shi. Matakin da ya kawo ƙarshen dambarwar shari'ar da aka daɗe ana yi ne a game da batun yafe masa zaman gidan yarin saboda dalilai na rashin lafiya. Tsohon shugaban na Afirka ta Kudu dai ya yi mako 8 ne kawai daga cikin hukuncin ɗaurin wata 15 da aka yanke masa saboda raina kotu. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
Sai in ce a gaishe ka da karanto labaran duniya, Muhammad Annur Muhammad. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji tun a shimfidar shirin, ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ce tana goyon bayan ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO dangane da matakin da ta ɗauka akan Jamhuriyar Nijar. Ghana ta buƙaci ƙasashen duniya da su taimaka wajen kare lafiyar shugaba Muhammad Bazoum, wanda sojoji ke ci gaba da tsare shi cikin mawuyacin hali. Wannan dai yana faruwa ne a daidai lokacin da wata sabuwar ƙungiya da ke goyon bayan gwamnatin mulkin soji da aka fi sani da Wangari Movement ta yi kira da a gudanar da zanga-zanga, wato ta zaman dirshan, a gaban sansanin sojan Faransa da ke Yamai ranar 11 ga watan Agusta. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta nuna damuwa sosai game da rahoton da ke nuna cewa shugaba Bazoum na cikin mummunan yanayi a inda ake tsare da shi. Tana cewa irin mugun rikon da masu juyin mulki suke masa abu ne da ba za a amince da shi ba.
Shugaban hukumar Ƙungiyar Tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad, cikin wata sanarwa, ya bi sahun masu cewa ba za ta sabu ba kuma ba za a taɓa lamuntar abin da ake yi wa irin wannan shugaban da aka zaɓa bisa tafarkin demokaradiyya ba, wato shugaba Bazoum mai shekara 63 da haihuwa, wanda sojoji suka hambara gwamnatinsa a watan jiya. Ya nuna cikakken goyon bayan ƙungiyar AU ga ƙungiyar ECOWAS game da shawarar da ta yanke akan jamhuriyar Nijar, inda ECOWAS ɗin ta amince da aiki da ƙarfin soji wajen mayar da ƙasar Nijar bisa turbar demokaradiyya. Kazalika, babban jami'in tsare-tsare na Ƙungiyar Tarayyar Turai Joseph Borrell da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres su ma sun yi magana akan halin kunci da shugaba Bazoum da iyalansa ke ciki. Gidan talabijin na CNN ya ba da labarin cewa an keɓe shugaba Bazoum a wani wuri kuma babu abin da ake bashi a matsayin abinci sai farar shinkafa da mai, kuma ba a bashi wasu magungunansa. Sojojin Nijar ɗin dai sun ki amincewa da wani yunkuri da ƙungiyar ECOWAS da ta Tarayyar Afirka da Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi a wannan makon na tura tawagoginsu domin ganawa da jagororin masu juyin mulkin a Yamai, babban birnin ƙasar. Ita ma Amurka ta ce tana tare da ƙungiyar ECOWAS game da aniyar mai da Nijar kan mulkin demokaradiyya kuma a gaggauta sake shugaba Bazoum. Sai dai kuma a ɓangare guda, wata ƙungiyar masu goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar mai suna Wangare ta gayyaci masu irin nata ra'ayin da su yi dafifi a gaban wani sansanin sojin Faransa da ke Yamai domin yin zanga-zanga irin ta zaman dirshan. Rahotanni sun ce an kafa ƙungiyar Wangaren ne a garin Saga Garu da ke yankin Tilaberi. An ambato kakakin ƙungiyar Abdu Gambo yana jaddada mubaya'arsu ga sojoji, sannan ya yi tir da wani harin da ya ce Faransa ce ta kai, kana ya gayyaci jama'a zuwa wajen zanga-zangar da za su yi bayan sallar Juma'a. Sannan ya yi iƙirarin cewa za su ci gaba da yin zanga-zangar har sai sojojin Faransa sun bar ƙasar Nijar. Dangantaka dai ta yi tsami tsakanin Faransa da Nijar tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan jiya. Masu juyin mulkin na zargin Faransa da taka doka ta hanyar ratsa sararin samaniyar Nijar ba tare da izini ba. Har wa yau suna zargin Faransa da yi musu maƙarƙashiya. Kana tana da hannu a wani harin da aka kai wa sojojin Nijar a Tilaberi a ranar 3 ga wannan wata na Agusta. A zancen da ake yi dai, Faransa tana da sojoji 1,500 a Nijar. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To, shugabannin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da ake magana a kansu sun ce za su iya dakatar da matakin tura dakarun soji zuwa jamhuriyar ta Nijar ne kawai idan sojojin da suka yi juyin mulki sun amince su tattauna da su. A cikin wata sanarwa ta musamman da wato cikin wata tattaunawa ta musamman da BBC, Dr. Abdul Fattah Musa, kwamishinan lamuran siyasa da zaman lafiya da tsaro na ƙungiyar ta ECOWAS, ya ce sojojin da suka yi juyin mulkin ba su da aniyar ganawa da su, abin da ya sa tattaunawar sulhu ke da matuƙar wahalar gaske. Ƙungiyar ta ECOWAS dai ta kuma gargaɗi kowace ƙasa da ke a matsayin mamba a ƙungiyar da kada ta goyi bayan sojin na Nijar. Wakilin BBC Waihiga Mwaura ya soma da tambayarsa ko yaushe ne za a soma tura dakarun zuwa jamhuriyar Nijar.
If the junta in Niger decides
Idan har sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar suka yanke shawarar cewa daga yanzu zuwa kafin a tura dakarun sojin sun shirya a shiga tattaunawa da su, kuma sun amince su maido da aiki da kundin tsarin mulki yadda doka ta tanada, to mu ma a shirye muke mu dakatar da tura dakarun soji zuwa can.
Order, then we will pause the preparation for deployment.
How would this force be funded, and would the troops come
Ta wace hanya za a samar da kuɗaɗen gudanar da wannan yaƙi, ganin cewa sojojin sun fito daga ƙasashe daban-daban? Ta yamma haka za ta kasance?
Countries? What would that look like?
We are going in with what we term as contingency owned equipment.
Ai za mu shiga ne mu yi amfani da abin da muke kira da makamai na ko ta kwana. Kowace ƙasa da ke zama a matsayin memba a ƙungiyar tana cikin shiri, kuma galibinsu sun yi alkawalin samar da miliyoyin daloli daga aljihunsu domin soma tura dakarun.
To start the deployment.
You understand the implications of what military action on Niger would mean. It would mean a response from Niger and the
Ka san irin illar da ɗaukar matakin tura sojoji zai iya haifarwa. Hakan na nufin Nijar ma za ta mayar da martani, kuma akwai damuwar barkewar yaƙi tsakanin sassa daban-daban a ƙasar.
And the concern has been that it could then spark a regional war.
I can assure you there isn't going to be a regional war.
Ina mai baka tabbacin cewa ba.
Ba za a samu yaƙin da zai game yankin baki ɗaya ba. Kuma a taron da muka gudanar na ECOWAS, an ja kunnen ƙasashen ƙungiyar da ke goyon bayan haramtaccen sauyin gwamnati a Nijar cewa za su yaba wa aya zaƙinta su ma.
That there will be consequences for them as well.
If the military junta reaches out to ECOWAS and says the military
Yanzu idan sojin masu juyin mulki a Nijar suka tuntuɓi ECOWAS suka nemi irin yadda kuka ba sojin da suka yi juyin mulki.